Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da su kai tsaye daga ƙasar ta Nijar da kuma Benin gami da ƙasar ta Najeriya. Farko dai za dai ku ji yadda ƙasar ta Nijar da kuma ƙungiyar AES suke yunkurin tura dakarunsu zuwa ƙasar ta Benin, wato Nijar da Mali da Burkina Faso sun bayyana kan cewa duk abin da ya shafi ƙasa ɗaya daga cikinsu wacce take cikin ƙungiyar AES, to fa tabbas kamar abin ya shafe su ne gaba ɗaya, kuma kazalika ba za su taɓa ido suna ganin ana cin zarafin ƙasar ta Nijar a ƙasar ta Benin su ƙyale ba. Haka kuma zalika dai masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda Allah ya yi wa mataimakin shugaban ƙasar na Malawi rasuwa da wasu mutum tara sakamakon hatsarin jirgi. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda 'yan bindiga suka kashe mutane akalla sama da mutum 50 a ƙaramar hukumar Kankara da ke jihar ta Katsina a ƙasar ta Najeriya. Shi sa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Haka kuma zalika dai za dai ku da wasu 'yan kasuwa suka fara magana akan cewa me yasa ƙungiyoyi da dama ba za su tofa albarkacin bakin su, kuma kazalika ba za su shiga cikin sasancin da ke faruwa tsakanin Nijar da kuma ƙasar ta Benin ba domin a ga an samu matsaya. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan Nijar ta tura dakarun sojojin nata zuwa jamhuriyar Benin domin kwato ma'aikatan WAPCO da aka kama? Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta tamu mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Gwamnatin Nijar ta sanar da ɗaukar matakan da suka dace domin ganin ta karɓo manyan jami'anta na WAPCO da hukumomin ƙasar ta jamhuriyar Benin suka kama. Sai dai ana samun saɓani kan yadda hukumomin sojin Nijar ke tunkarar rikicin tsakaninta da makwabciyarta, yayin da dai shi dai ƙasar ta Benin ƙarƙashin jagorancin Patrice Talon ya dai bayyana akan cewa su fa jami'an da mutanen da 'yan Nijar suke magana kan cewa sun kama jami'anta ne na WAPCO, su fa suka ce cewa su fa suna zargi ma kawai kamar 'yan ta'adda suka kama, domin waɗanda suka kama an tabbatar da cewa bizan su ne na bogi ne, a taƙaice dai ba su da fasfo na asali waɗanda aka ba su dama su iya ƙetare ƙasa. Hakan ne dai ya sa gwamnatin ta Benin ta take tsare da su, kamar yadda shugaban ƙasar na Benin Patrice Talon ya bayyana. Sai dai ita kuma gwamnatin Nijar gani take fa tabbas wannan cin zarafi ne, ta yaya za a kama mata manya-manyan jami'anta na WAPCO wanda ta tura domin sanya ido akan jigilar ɗanyen man fetur ɗinta zuwa ga ƙasashen duniya, bayan kuma an kama su yanzu kuma dinga ayyana su a matsayin 'yan ta'adda, kuma waɗanda suka shiga cikin ƙasar da takardun bogi, kuma kazalika waɗanda suke neman ganin sun illata lafiyar ƙasar, kamar yadda gwamnatin ƙasar ta Benin ta zarga wato jami'an da ta kama akan cewa tabbas tana zargin su da yi wa lafiyar ƙasar ta jamhuriyar Benin zagon ƙasa. Hakan da ya tabbas ya gagarumin matuƙar fusa ta gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, shi sa dai suka bayyana akan cewa za su yi duk mai yiwuwa domin ganin sun kwato jami'an nasu da ke hannun shugaban ƙasar na Benin wanda suke tsare da su. Gwamnatin Nijar ta bayyana kan cewa tabbas abubuwan da Benin ta bujuro da shi hakan ba shi ba ne abin da zai haifar mata da mai ido, kuma kazalika hakan ba shi ba ne zai sa Nijar din ta ji tsoro domin buɗe iyakan nata da ƙasar ta jamhuriyar Benin. Nijar da ta bayyana kan cewa za ta yi duk mai yiwuwa domin ganin jami'an nata da suke tsare a hannun shugaban da suke tsare a ƙasar ta jamhuriyar Benin ba su sha wahala ba, kuma kazalika ba shiga cikin wani mawuyacin hali ba. Yayin da dai Nijar da Mali da yayin da dai ƙasar ta Burkina Faso ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Traore da kuma ƙasar na Mali ƙarƙashin jagorancin Assimi Goita suka bayyana kan cewa ba za su taɓa zuba ido su ga ana cin zarafin ƙasar ta jamhuriyar Nijar su zuba ido kuma su ƙyale ba, don haka dole su ma dai za su ba da gagarumin gudumawa, kuma kazalika su ma dai dole za su yi mai yiwuwa domin ganin ƙasar ta jamhuriyar Benin ta daina cin zarafin ƙasar ta Nijar. Duk da dai Nijar ɗin ma dai ta tsaya da kafafunta, kuma kazalika ba wai kan wallasa ba ne ko kuma a ta nuna gazawa, kawai dai ƙasashen Burkina Faso da kuma ƙasar ta Mali sun dai bayyana akan cewa duk wata ƙasar da take cikin ƙungiyar AES to fa duk abin da ya shafi ɗaya daga cikin su kamar dai gaba ɗayan su ya shafa, don haka ba za su taɓa zuba ido su ga ana cin mutuncin ƙasar ta jamhuriyar Nijar kuma zuba ido suna gani ba. Haka zalika dai kuma an garzaya can ƙasar ta Najeriya inda 'yan bindiga suka aikata mummunar aika-aika. 'Yan bindiga dai sun kashe akalla sama da mutum 50 a jihar ta Katsina. Akalla dai mutum 50 ne dai aka kashe sannan aka sace wasu da ba a san iya adadinsu ba sakamakon harin da 'yan bindiga suka kai a jihar Katsina da ke arewacin ƙasar ta Najeriya.
Sai dai mazaunin garin 'Yar Goje sun faɗa wa kamfanin labarai na Reuters cewa maharan sun afkawa ƙauyen ne tun ranar Lahadi da daddare. Dubbannin 'yan fashi ne dai suka kutsa ƙauyen da ke ƙaramar hukumar Kankara, inda suka fara harbi akan mai uwa da wabi da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba, gami da kashe ƙananan yara da tsoffi. Suka yi ta harbi akan kowa da kowa, inda sai da suka kashe mutane akalla sama da mutum 50, ciki har da ƙanina, kamar yadda Hassan Ya'u ya bayyana ta wayan tarho. Sai dai kuma wani mazaunin Kankara mai suna Abdullahi Yunusa ya ce da ƙyar ya tsallake rijiya da baya, kuma hararen sun ci gaba da zuwa tsakar dare. Sun mayar da ƙauyenmu wani filin kisa, kusan babu gidan da harin bai shafa ba, kamar yadda ya bayyana. Sai dai kuma mahukuntar jiha ba su ce komai ba zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, amma kuma gwamnan ƙasar, gwamnan jihar ta Katsina, Malam Dikko Umar Raɗa, ya bayyana akan cewa za su yi duk mai yiwuwa domin ganin an yi maganin matsalar tsaro da ke addabar ƙasar. Sai dai kuma kazalika mataimakin tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya kuma kazalika ɗan takarar shugabancin ƙasar ta Najeriya a jam'iyyar PDP, wato Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, ya dai bayyana takaicinsa akan cewa tabbas wannan gwamnati tana wasa da rayukan al'umma, irin yadda 'yan bindiga suke kashe mutane a arewacin ƙasar ta Najeriya, ko da kuwa akuyoyi ake kashewa haka, to fa kamata a ɗauki mataki. Balatana ce kuma ran 'yan adam ake kashewa, sai dai kaji can an ce 'yan bindiga sun ƙona mutane, can kaji an ce an kashe 20, can kaji an ce an sace 30, nan kaji an ce an ƙona gidaje, can kaji an ce an kai hari makarantu, can kaji an ce an kai hari kasuwanni ko kuma masallatai. Babu inda fa aka tsira a arewacin ƙasar ta Najeriya. Atiku Abubakar da ya ƙara kira ga gwamnatin Tinubu da kamata a san hanyoyin da za a bi domin shawo kan matsalar da ke addabar arewacin, inda kuma ba wai so ake 'yan ƙasar gaba ɗaya a neme su a rasa ba, ko kuma wata rana a waye gari 'yan bindiga duk sun gama kashe mutanen ƙasar ta Najeriya. Don fa tabbas lamarin ta'addancin 'yan bindiga a ƙasar ta Najeriya har yanzu dai abin ya ci ya ki ƙarewa. Shi yasa dai wasu ke ganin cewa tabbas lamarin ta'addancin da ke addabar ƙasar akwai hannun wasu masu faɗa aji, domin matuƙar idan ana so a kawo ƙarshen ta'addanci, gwamnatin Najeriya ta san hanyar da za ta bi a cikin sati ɗaya kacal za ta iya kawo ƙarshen ta'addancin da ke addabar ƙasar ta Najeriya. Amma yanzu sama da shekaru 10 kenan ƙasar ta Najeriya tana ci gaba da fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, inda 'yan bindiga ke ci gaba da kashe mutane. Haka kuma zalika da yan garzaya can ƙasar ta Malawi, inda mataimakin shugaban ƙasar na Malawi da kuma wasu mutum tara suka mutu sakamakon hatsarin jirgin sama. Mataimakin shugaban ƙasar Malawi Saulos Chilima ya mutu a wani hatsarin jirgin sama, kamar yadda shugaban ƙasar ya bayyana a ranar Talata, bayan da masu bincike suka gano tarkacen jirgin a wani dajin da ke cike da hazo. Jirgin sojan da ke ɗauke da Chilima mai shekaru 51 da kuma wasu mutum tara ya ɓace ne dai tun a ranar Litinin da ta gabata, bayan da ya kasa sauka a birnin Mzuzu da ke arewacin ƙasar ta Malawi sakamakon mummunar yanayi, inda aka ce ya koma Lilongwe, babban birnin ƙasar ta Malawi, ya sauka. Sai dai kuma rundunar bincike da ceto sun gano jirgin, inda gaba ɗayansa ya lalace ba tare da wani mai rai ba, saboda duk fasinjojin da ke cikin jirgin sun mutu sakamakon hatsarin jirgin, in ji shugaban ƙasar na Malawi Lazarus Chakwera, yayin da yake jawabi ga al'ummar ƙasar ta Malawi da kuma alhini game da kuma rashin mataimakinsa da aka yi da kuma wasu mutum tara. Ya ce kalmomi ba za su iya kwatanta irin takaicin wannan lamari ba, yana mai bayyana hatsarin a matsayin mummunar bala'i da ta afku a ƙasar. Tabbas dai yanzu haka dai dubbanin al'umma ne dai a can ƙasar ta Malawi suke kuma jimami da wannan rasa rayukan mutum tara da kuma mataimakin shugaban ƙasa da abun ya afku a ƙasar ta Malawi.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, Duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa, matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai ku zo.